Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta bayar da sabon bayani kan shirin bayar da tallafin kuɗi ga matasa. Har wa yau za ku ji cewa an shiga fargaba yayin da Najeriya ta samu mafi yawan waɗanda suka kamu da cutar corona a rahoton yau da kullum. Sannan za ku ji cewa 'yan bindiga sun kashe mai unguwa da wasu mutane uku a jihar Kaduna. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙungiyar IS ta ce ita ce ta kai hare-haren ƙunar baƙin wake a birnin Bagadaza na ƙasar Iraki. A ɓangaren labarin wasanni kuwa ana dab da korar Lampard a ƙungiyar Chelsea. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki ni ne Rabiu Abdullahi. Gwamnatin tarayya ta aika wani saƙo ga dukkan matasan da suka nemi shiga shirin bayar da tallafi ga matasa na Najeriya, wato Nigerian Youth Investment Fund NYIF a taƙaice, gabanin sakin sunaye. Rahotanni sun yi nuni da cewa fadar shugaban ƙasa a wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na musamman kan sadarwa, wato Bashir Ahmad, ya yi a Twitter a ranar Alhamis, wato 21 ga watan Janairun shekara ta 2020, ya buƙaci waɗanda suka nemi shiga tsarin da su tuntuɓi jagororin yankinsu. Fadar shugaban ƙasa ta buƙaci matasan da suka nemi tallafin da su samu cikakken bayani kan tsarin daga wajen jagororin nasu. Yankunan sun haɗa da kudu maso kudu, arewa maso gabas, arewa maso yamma, kudu maso yamma, arewa ta tsakiya da kudu maso gabas. Tun bayan ɓarkewar annobar corona a Najeriya a farkon shekara ta 2020, yawan waɗanda suka kamu da cutar a ranar Alhamis, wato 21 ga watan Janairu, 1,964 shine mafi yawa da aka taɓa samu na adadin waɗanda ke kamuwa da cutar a kulla yaumin. Bugu da ƙari, hukumar kula da hana yaɗuwar cutuka a Najeriya NCDC a taƙaice, a wani wallafa da ta yi a shafinta na Twitter ta bayyana cewa ƙasar ta rasa mutane bakwai sakamakon cutar cikin kwana ɗaya kacal. A halin yanzu dai ƙididdigar masu cutar a Najeriya ita ce 116,655, sannan mutane 93,646 sun warke, inda kuma mutane 1,485 suka mutu. Har yanzu dai jihar Legas ce cibiyar annobar a ƙasar, inda take da sabbin mutane 824 da suka kamu, yayin da babban birnin tarayya Abuja ta biyo baya da mutane 246 da suka harbu. Sauran jihohin da ke da ƙarancin waɗanda suka harbu su ne jihar Plateau mai mutane 166, sai jihar Kaduna mai 128, Ogun na da 76, sai Nasarawa mai 74, jihar Anambra na da 69, Edo na da 50, sai Rivers mai 45, jihar Ondo na da 44, Niger na da 40, inda Oyo ke da 38. Sauran su ne jihar Adamawa mai 35, sai jihar Kano da ke da 31, a inda Akwa Ibom ke da 27, jihar Gombe na da 19, sai Kwara mai 13, Ekiti na da 12, sai Delta da ke da 6, a inda Kebbi ma ke da 6, jihar Bauchi na da 5, Ebonyi na da 4, sai Osun da ke da 3, a inda Zamfara ke da mutum ɗaya kacal. Wasu 'yan bindiga sun kashe mai unguwa a ƙauyen Baranje da ke ƙaramar hukumar Cikun a jihar Kaduna tare da wasu mutum uku. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan, wanda ya bayyana lamarin da yammacin ranar Alhamis, ya ce jami'an tsaro sun ba da rahoton kashe mutane huɗu a wasu yankunan ƙananan hukumomin Giwa, Cikun da Igabi. A cewar Aruwan, A ƙauyen Baranje kusa da Bukuru a ƙaramar hukumar Chikun an kashe mutane biyu, Dogara Yahaya mai unguwar Baranje da wani Ruben Adamu. Sannan a unguwar Sada a ƙaramar hukumar Giwa, 'yan bindiga sun kashe wani Ibrahim Salisu bayan sun yi yunƙurin garkuwa da shi. Haka zalika ya ce an kashe wani makiyayi Abdullahi Sale a hanyar Kangimi, hanyar Kaduna zuwa Jos a ƙaramar hukumar Igabi. Aruwan ya ce gwamna Nasiru El Rufa'i ya samu wannan rahoto da alhini, ya kuma miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan wanda abin ya shafa tare da yin addu'ar Allah ya ji kansu. Sannan gwamnan har wa yau ya kuma sa jami'an tsaro su tsananta bincike kan lamarin, yana mai cewa za a girke jami'an sojin sama da na ƙasa a birnin Gwari, Giwa da Igabi har zuwa jihar Naija. Ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola a ranar Alhamis ya bayyana cewa kawo yanzu gwamnatin tarayya ta saki fursunoni 4,000 domin rage cunkoson gidajen yari a Najeriya. Ministan ya ƙara da cewa yana matuƙar farin ciki babu fursuna ko guda da ya kamu da cutar corona a gidajen gyara halin ƙasar nan. Aregbesola ya bayyana hakan ne a faretin karamci ga kwantarolan hukumar gidajen gyara hali, wato Alhaji Jafaru Ahmed, yayin da yake shirin ritaya. Ministan ya jinjina wa kwantarolan bisa ƙoƙarinsa da jajircewarsa wajen aiki, sannan ya ce za a tuna da shi bisa gina gidan yari mai iya ɗaukan mutane 3,000 a Janguza ta jihar Kano. Mr. Aregbesola ya bayyana cewa an ƙaddamar da gina wani sabon gidan yari a Karshi, Abuja da kuma Bori a jihar Rivers. Ministan ya ce ƙarƙashin kwantarolan yanzu fursunoni 23 na digirin digirgir, ɗaya na PhD, sai 16 na Masters, sai kuma guda shida da ke PGD. Jimillan fursunoni 465 na karatun digiri irin su zaman lafiya da sulhu, ilimin ta'addanci da tsaro, siyasa da ma doka. Bugu da ƙari, fursunoni 1,404 na rubuta jarabawar SSCE, a inda kuma 634 daga cikinsu suka ci kiredit biyar-biyar a jarabawar tasu, sannan kuma 4,757 suke karatun manya, a inda 1,162 sun kammala. Gwamna Bello Muhammad Matawalle na jihar Zamfara ya ƙalubalanci malaman addini a jihar da su yi koyi da shahararren malamin nan na Kaduna, Sheikh Ahmad Mahmud Gumi, wajen yi wa 'yan ta'adda wa'azin shirya. Ziyarar da ya kai wasu dazuka masu hatsari ya yi sanadiyar da wasu shugabannin 'yan bindigan suka yi alkawarin tuba daga ayyukan ta'addanci. Da yake magana kan ci gaban Gwamna Bello Matawalle a taron gaggawa na masu ruwa da tsaki kan gina zaman lafiya a jihar tare da malamai, sarakuna da shugabannin tsaro, ya ce Sheikh Gumi ya kira shi sannan ya faɗa masa cewa zai so wanzar da wannan ƙudiri har zuwa jihar Zamfara. Sannan ya nemi hakan ne kasancewarsa ɗan asalin jihar da son wanzar da zaman lafiya a jihar. A cikin haka, kwamishinan 'yan sanda na jihar, Mr. Abutu Yaro, ya ce malaman na iya taimakawa a wannan yanayi yayin da ya lamunce wa shirin sasanci na gwamna Bello Matawalle. CP Yaro ya ce malamai na iya farawa imma daga ƙaramar hukuma zuwa wata ko kuma daga masarauta guda zuwa wata. Sannan ya yi alkawarin cewa rundunar 'yan sandan jihar za ta kasance a shirye domin tallafa musu wajen cimma wannan manufa ta alkhairi. Jami'an sojin Najeriya 127 na hanyarsu ta fita daga hukumar duk da tsananta lamarin tsaro a Najeriya da kuma ƙalubalen da ake fuskanta wajen yaƙi da 'yan bindiga a faɗin tarayyar. Sojojin dukkansu masu ƙananan mukamai ne daga sassan hukumar daban-daban kuma masu yaƙi a fagen fama. Sojojin sun haɗa da Master Warrant Officer guda ɗaya da Warrant Officer guda uku, sai Staff Sergeant guda 22 da Sergeant 29, Kofur 64, Lance Kofur guda bakwai da Private guda ɗaya. Waɗannan sojoji za su ajiye aiki ne a watan Mayun shekarar nan. Babban hafsan sojin ƙasan Najeriya, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai, ya amince da ajiye aikin nasu. Sannan shelkwatan tsaron Najeriya bata bayyana dalilin da ya sa suka yanke shawarar fita daga gidan soja ba. A cewar takardar da Brigadier Janar T.A. Gagariga ya rattaba wa hannu, an buƙaci.
Dukkan sojojin 127 su ajiye dukkan dukiyoyi da kayayyakin hukumar da ke hannunsu. Gwamnatin tarayya ta hannun Majalisar Ƙolin Tattalin Arzikin Najeriya wato NEC a taƙaice ta ba da dama a ƙirƙiro magungunan cutar COVID-19 a cikin gida Najeriya. A ranar Alhamis 21 ga watan Janairu na 2021, rahotanni sun yi nuni da cewa an yi hurumi a fito da magungunan COVID-19 a Najeriya. Gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta kuma bayyana cewa ƙofa a buɗe take ga mutanen ƙasashen waje su shigo da maganin COVID-19 cikin ƙasar nan. Gwamnonin Najeriya wanda suna cikin wannan majalisa sun nesanta kansu daga Yahaya Bello wanda ya fito yana sukar magungunan na cutar COVID-19. Kamfanin May and Baker da wani kwamitin gwamnati a ƙarƙashin Farfesa Oyewale Tomori ne suke ƙoƙarin fito da maganin wannan cuta a Najeriya. Kwamitin Oyewale Tomori zai haɗa kai da masana cikin gida ko kuma na ƙasar waje domin ganin yadda al'umma za su samu maganin annobar. Kawo yanzu dai annobar cutar coronavirus ta kashe mutane kusan 1,500 a Najeriya. Wannan bai kai kashi 1% na mutane miliyan 2 da cutar ta hallaka a duniya ba. Gwamna Ifeanyi Okowa ya yi wa 'yan jarida magana bayan taron, inda ya ce ana ƙoƙarin ganin an fito da maganin, sannan ya ce majalisar zartarwar ba ta tunanin rufe gari baki ɗaya. Sai kuma labarin ƙetare, ƙungiyar IS ta ce ita ce ta kai hare-haren bam biyu na ƙunar baƙin wake a Bagadaza, babban birnin ƙasar Iraki a ranar Alhamis, wanda ya kashe aƙalla mutane 32 kuma ya raunata fiye da mutane 100. Waɗanda aka kai wa harin dai mabiya mazhabar Shi'a ne, kamar yadda wata sanarwa da kafar yaɗa labarai mallakin 'yan Sunni na ƙasar ta sanar. Wannan dai shine hari mafi girma da muni a Bagadaza cikin shekaru 3 da suka gabata. Maharan sun tayar da bama-baman yayin da suke cikin tarin jama'a da ke hada-hadar saye da sayarwa a wata kasuwar kayan gwanjo a dandalin Tehran. Wannan saƙon ɗaukan alhakin da ƙungiyar masu tayar da ƙayar bayan ta fitar da shi ta wasu shafukanta na manhajar sadarwa ta Telegram kuma ya zo ne sa'o'i bayan kai har-haren. Har-haren ƙunar baƙin wake sun kasance abin da ba a cika yin karo da su ba a birnin na Bagadaza tun bayan da aka fatattaki IS a yankin a ƙarshen shekara ta 2017. Amma duk da fatattakan da aka yi wa IS, wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da aka fitar a watan Agustan bara na cewa kimanin mayaka 10,000 na ƙungiyar na nan suna yaƙi a Iraki da Siriya. To sai kuma labarin wasanni. Rahotanni daga ƙasar Ingila sun bayyana cewa shugabannin ƙungiyar Chelsea sun tabbatarwa da mai koyarwa Frank Lampard cewa dole ne sakamakon wasanni su canza a ƙungiyar, idan kuma ba haka ba. Shi ma Lampard ɗin ya ce ya damu da rashin ƙoƙarin Chelsea bayan da ƙungiyar Leicester City ta doke su da ci 2-0 a gasar Premier a ranar Talata, kuma wannan shine karo na biyar da aka ci Chelsea a wasanni takwas na baya-bayan nan a gasar ta Premier, ta kuma koma ta takwas a teburi yayin da Leicester City ta zama ta uku. Lampard ya ce ya damu matuƙa idan aka kwatanta da ƙoƙarin da suke yi a baya da wannan matakin da suke kai. A ranar 19 ga watan Janairu, Leicester City ta lallasa Chelsea ci 2-0. Tun bayan da Chelsea ta doke Leeds United a watan Disamba, ƙungiyar ta samu maki 7 daga cikin guda 24 da ya kamata ta samu, wanda hakan wani ƙalubale ne mai girma a wajen ƙungiyar. A ranar Laraba, wato 27 ga watan Janairu, Chelsea za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton a gasar Premier, wasan da ake ganin zai yi wahala Chelsea ɗin ta samu nasara duba da yadda take buga wasa a yanzu da kuma salon wasan abokiyar wasan nata wato Wolverhampton. Da wannan labarin na wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran da muka tattara muku a wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa mu ci gaba da jin daɗinmu da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.